Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wasu rahotanni da yake bayyana a shafukan sada zumunta, an ce EFCC dira gidan Ganduje. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wani bawan Allah ya bayyana cewa EFCC sun dira gidan Ganduje, zuwa yanzu ba a san inda yake ba, kamar yadda za ku gani.
Zalunci bai taba daurewa ba. Alhamdulillahi, Kanawa, ku gode ma Allah. A yanzu yanzu haka allegedly an ce EFCC sun yi diren mikiya a cikin gidan Dr. Umar Ganduje wanda yake a Sokoro, number 9 Haile Selassie Street. Sun yi mishi diren mikiya, yanzu haka an yi ciki da shi, an wuce da shi. Yanzu haka allegedly an ce ma ba san ina ne suka kai shi for now ba. So don Allah jama'a, ku taimake mu addu'a. Wannan gwamnati na APC ta fara ɗaukan shape kamar yadda muke gani, ba ta so ta bar fasa gurbi a cikinsu, suna cikin aiki. Yanzu tun wannan matakin ya kamata mu jaddada ma jam'iyyar APC cewa ta fara ɗaukan mataki akan mutane da ta cewa waɗannan masu babakere ne da handama da dukiyar al'umma. Wannan mun gode da Allah. A gaya muna comment section ko ina yake yanzu.
A ranar Juma'a da ta gabata ne jaridan Daily Nigerian ta bankaɗo labarin murabus ɗin Ganduje, inda ya bayyana cewa yana fuskantar matsin lamba daga shiyar Arewa ta Tsakiya a matsayin ɗaya daga cikin dalilin da suka kawo ƙarshen shugabancin jam'iyyar kwatsam. Sai dai wasu majiyoyi sun bayyana cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci shugaban jam'iyyar ya yi murabus ne biyo bayan rahoton da hukumar tsaron farin kaya ta SS ta fitar na zargin cin hanci da rashawa. Majiyar ta bayyana cewa propaganda da ya karyawa Ganduje baya shine yadda a gudanar da zaɓen fidda gwani na ƙananan hukumomin birnin tarayya Abuja, musamman a karamar hukumar Bari, inda aka yi zargin cewa an yi magudin zaɓe a zaɓen fidda gwanin. Wata majiyar ta gwammace a sakaye sunanta da ta shaidawa Daily Nigerian shugaban ya umarci DSS ya bincike zargin ba da cin hancin tiketin takara biyo bayan korafe-korafen magudi da almundahana da suka mamaye zaɓen fidda gwanin. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.